Shi ga membre ɗin Conseil National pour la Sauvegarde de la Patrie, ta same shi gare ni, ni da jagora. In Allah ya yarda, aikin da za su yi tsakankanansu da Allah da Kur'ani da sun karance bisa kai gare shi, mu ba za mu sa musu dabaibiya ba bisa kai ga aikinsu. Wanda sun ka samu da hannu dumu-dumu, za su yi mai hukuncin da ya kamata su yi mai, su hiddo ƙasa cikin matsalar cin arzikinta da an kai, arzikinta a maido shi. Wannan shine nuhinmu, ba a cika gidajen kaso da 'yan kaso ba. Ko yanzu waɗanda a ciki suna da yawa da ana kullum kira a samu a sassakata musu. Arzikin ƙasa da an ka ɗauka a maido shi, ƙasa ta wadata, 'yan ƙasa su wadata, tsadar rayuwa ta ƙare, talauci ya ƙare. Tunda kuɗin da an ka sata, kuɗin da an ka yi dumu-dumu da su, an ka yi ɓaɓakere, ba kaɗanin kuɗi ba ne. Allah ɗaya san iyakarsu. To kuɗin nan muna sa tsammani in CoLDEF ta samo ta hito da su, to an ƙara yi muna hurjin Musa don muna talakawa.
Kenan ba za ku yi katsalandan ba wajen hana ta amso kuɗin daga wannan ko daga wancan ko?
Wannan shine na gayi. Na ce 'yan ƙasa su ne garkuwa ta fari bisa kai ga karewa CoLDEF da katsalandan. Bayan 'yan ƙasa akwai gwamnatin transition. Bayan gwamnati akwai mambar na transition. Akwai ni. Ita wannan CoLDEF ni take gaya ma tahiyarta, ni take gaya ma aikin da ta kai. In akwai wata matsala, ni taka zowa ta gaya ma, yana cikin doka. Kuma ni alƙawalin da na ɗauka ba gaban 'yan ƙasa kawai ba ne, Allah ke yi muni shaidu. Muna son ranar da za mu ba da amsa, mu ba da amsa, ba mu yi katsalandan ba, mun ka hana CoLDEF ta hiddo hakkin 'yan ƙasa da an ka sata, ta hiddo hakkin 'yan ƙasa da wasu da lokacin da suke milki sun kai tsammani asusun ƙasa da aljihunsu duk guda. Wannan alkawali ne mun ka ɗauka, kuma da rai da Allah da lahiya da rai, wannan alkawalin sai mun cika shi. CoLDEF, mutanen da ke cikin CoLDEF da sun ka rantse da Kur'ani, sun ka ce za su yi ma 'yan ƙasa adalci, su san da su rantse bisa Kur'ani. Katsalandan su hito su gaya ma 'yan ƙasa. Wannan izini ne da mun ba su. Su hito su gaya ma 'yan ƙasa. Duk da haka nan, 'yan ƙasa ya kamata su san da Shi ba a iya ɗauka kowa. Mu miliyon 26. Cikin miliyon 26 nan, waɗanda sun ka kai su yi ma ƙasa aiki sun kai miliyon yalla 15 ko hiya da hakan. Kenan in mun sa mutane, mu tsammanin da muke yi, mutanen da mun ka sa su yi aiki don ƙasa ne za su aiki. Shina yiwuwa a yi kuskure. Wannan kuskure tare da ɗan adam yake.
Ajizancin ɗan adam ne.
Kuskure in mun yi shi, kuskure shi kuskure ne, ba da ganganci ba ne, ba son rai ba ne, ba son zuciya ba ne. A raɓo mu, ba sai an yi wani kucece-kucece ba, ba sai an yi wani cin zarafi ba. A ce muna wannan wanda an ka sa wuri kaza ba zai aiki ba. Amma mu san da ɗan adam. Yan habaicin magana ke cewa ko bisa rawa ka yi, bisa ruwa ka yi rawa, sai ya ce ka tada mai ƙura.
Sosai kuwa.
To yaya da ka yi shi, ka yi rawa cikin turɗa? Ka san turɗa ko?
Eh, sosai.
To yaya ka yi rawa cikin turɗa?
Ga baki ɗaya kenan.
Ka gani ko? To su sa tsammanin bisa ruwa mun kai rawa ba don mu tada ƙura ba ne. Don in don mu tada ƙura ne, cikin turɗa za mu shiga mu yi rawa mu tada ƙura. Duk mutanen da za mu sawa cikin zanto na alheri za su aiki don ƙasa. Na gaye shi baya, na ce zancen ƙasa ne. Labu sanni ba mu zo ba don mu ce wane sai mun ci zarafin shi. Wanda ya kamata shari'a ta ci zarafin shi, za ta ci zarafin shi dokance. Amma mu wanda ya cancanta sai an yi bincike a zaɓo cikin 'yan ƙasa a sa mutanen da ake sawa. In mun yi wannan, mutane waɗanda mun kasa su ba su lokaci a gani, kowa ya taka rawar shi. In rawa ba ta yi ba, mu da kanmu za mu cewa kan 'yan ƙasa su fara magana, wane rawar da kake gayi ba ta yi ba. Labu sanin zancen ƙasa ne. Kai kuma rawar da kake gayi ba labu sanninu ba, ba zancen ƙasa ba ne.
ba ta zancen
Ni bon sanninu. Zancen ka ne kai kaɗai. Unhwaninka kai kaɗai kake ga gani. Ba mu yarda da wannan ba, tunda alƙawalin da mun ka ɗauka bai yarda da wannan. Kaji amsar da zan baka bisa kai ga wannan kucece-kucece da mutane ke yi wani lokaci.
Mu zo ga zancen abin da ya shahi arziki na ƙarƙashin ƙasar Nijar, hasali ma arziki na man fetur, wanda yau da 'yan shekaru ake haƙo da shi kuma ana cin moriyarsa. Muna so mu ji kamar wani irin adadi ake iya kiyasta wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta Nijar da shi na man fetur a binciken da kuka yi.
To masha Allah, sai dai mu ce alhamdulillah. Ƙasarmu Nijar ba yanzu ne ba an ka fara ƙididdiga a san in akwai arzikin man fetur da sauran arziki duka da Allah ya sa cikin ƙasarmu. Akwai arzikin ruwa, akwai arzikin zinariya, akwai arzikin fetur, akwai na ƙarhe, akwai na daminti, kai dai arziki iri-iri. Sai dai matsalar 'yan ƙasa ba a samu sa'ad da arzikin nan mu da kanmu matsayin 'yan ƙasa 'yan Nijar da ba ta yiwuwa mu reda a cuci Nijar, ya kamata mu san wani irin arziki gare mu, wani adadi ne arzikin da a gare mu. Sai muka sa rayuwarmu ga hannun ƙasashen waje. Yau shekara 60 da wani abu, Faransa tana hidda uranium. To kai kaga abin da ya unhwana muna. Wani lokaci an yi samu cikin haraji na uranium. Amma yau in an tambaye ka uranium ɗinmu nawa mun ka hidda, ka ga ko garam guda Ai sai da a yanke ka baka ci ka gani ko?
Ba wanda ya san.
Ba ka san adadi nawa an ka hidda.
Ko alama.
Me yasa? Kuskuren da ba mu mun ka ɗauki rayuwarmu, rayuwar ƙasarmu ga hannunmu, arzikinmu mu bincika mu sani. Tunda Allah ya ba mu fusa'a, ya ba mu ma'ilmanta waɗanda suke da ƙwarewa cikin wannan, su tono su sani. Kuma kuɗi yau shekara 60 da wani abu, inda mun sa wannan gaba, da mun samo kuɗin da mu da kanmu za mu tono arzikin ƙasanmu, mu saida shi, mu amfani ƙasa. To sai ba mu yi wannan ba. Mu komo ga man fetur da ka gai. Man fetur tarihi gare shi. Tun shekara 1959 an ka fara biɗa, amma na ce ma ƙasashen waje sun ka fara. Akwai wani gungu da aka ce ma BGRM na ƙasar Faransa. Shi ya fara tun 1959, ya fara bincike wani arziki ne a cikin ƙasar Nijar. Ya yi bayan shi ƙasashe da dama sun ka zo. Wajen man fetur, kaga ƙasar Amerika, don in yi ƙaramin tarihi, sun zo sun ce bai isa a sa shi kasuwa ba. Bayan ƙasar Faransa sun ce bai kai a sa kasuwa ba, Amerika ta zo ta ce bai kai a sa kasuwa ba. Kai, har da ƙasashe makwabta akwai da dama da sun ce bai kai ba. An kai kwance da kaya. Sai lokacin mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Tanja, Allah ya ji kanshi ya rahamta shi.
Amin ya rabbi.
Shi ya ce kai, na ruhe ido ban ga kyawun makabta ba. Ya ce akwai cikin naɗi akwai lauje da ba a gaya ma 'yan ƙasar Nijar. Ya ce laujen nan lokaci ya kai a walwale shi. A walwale naɗin nan, laujen nan ya hito waje. 'Yan ƙasa su san menene ake ciki ba. Ya tashi ya tafi Amurka. Ya ce to, na zo bisa kai ga man fetur na Nijar. Shi tarihi yana da kyau a gaye shi, wanda ya yi alheri ga ƙasa. Ban ce waɗanda sun ka wuce ba, ba su yi alheri, kowa ya yi nashi. Amma bisa kai ga man fetur, Tanja Mamadu, zancen da nike yi shine gimshiki. Ya ce ma Amurka, kuna da niyyar hidda man fetur namu ko ba ku da? Mu san inda mun ka kwana. Wanda ke kula da man fetur na Agadem tun da can wajen, ni na yi zama komanda Ningimi lokacin nan. Amurkawa na tonon Suntulen inda sun ka haƙa, sun ka cimma mai, amma an ka ce bai isa ba. Tanja ya ce kuna da niyyar yi ko ba ku da? Sun ka ce bai kai ba, mu sa shi kasuwa. Ya ce to shi kenan. Ya tashi, ya ɗauko jirgin shi ya komo. Ya shirya, ya tafi ƙasar China. Ya ce to, ni zance guda gare ku na zo da shi. Muna da mai na fetur. Kuna shirye tare da mu a yi kashe mu raba ko ba ku shirye? Sun ka ce a su ai wannan suke jira tunda. Ya ce to, ina koma gida, da na koma ku zo.
Na'am.
Da raida Allah za mu jarraba mu gani abin da za mu samu. Sun ka zo, ina ji wajen 2008 ne wannan zancen da nake yi. Sun ka yi biɗa, sun ka sa kuma Allah cikin ikon shi an ka samu Agadem, an ka yi na farko. An ka ce akwai shi kuma ya kai a haƙa a hidda a sa kasuwa.
Na'am.
Ya ce to, in an hidda shi ba baƙin mai za mu kai wa ƙasar waje ba. Wurin tace shi za a yi nan cikin ƙasarmu Nijar, kuma Zinder za a yi shi. Shi an maharin kaga an kai kamfani na tatsan mai Nijar da yau Shine muke cin amfanin shi. Dan in ba da shi ba, takunkumin nan da an ka sa muna. Ta da yau babu munan muna wannan.
Da don aje motoci.
Da ko wuce motoci. Da rayuwa ce ma ai Sai ta zam yaya ni kai.
gaba ɗaya ba.
Ba nan muke muna magana ba. Ba wuta muke nan muna unhwani da ita ba.
Sosai.
Unhwana albarkacin wannan man. Tunda ka san da Najeriya ta dandace ta kace nata ko.
Kwarai kuwa.
To wanda mai na goruban da wannan shine annan yana aiki. Shine ke ba mu damar mu yi magana. Ya ce to sai an yi ta. Shi na sun kace sore da a yi ta. Sai dai da an ka yi ta, ta ci kuɗi don wajen miliyar 540 ina shi an kasa. Yin wannan raffinerie ta Soraz. Kan a yi raffinerie, kasan sai da an ka yi bututu. Wani wanda ke da ina ji tsawon 462.5 kilomita. O bututu na mai mai ɗaukowa daga can Ya wuro rijiyoyi ne Ya kawo nan Soraz.
inda rijiyar take. Rijiyoyi. inda za a Tace.
Kaji shi an na farko Agadem, wanda aka ce ma Agadem na farko.
Haka.
Agadem na biyu shi a bututu na mai wanda an kai mai tsawon kilo 950, wanda daga tashi daga can Kullalewa sai ya zo teku. In ya zo teku, can ne an kai manyan rumbuna waɗanda zai zowa ya shiga. In ya shiga, jirage manya su zo su kwasa su tai su saida. Wannan shi kuma bututun abinda zai badawa baril, abinda aka ce ma baril.
Gangan mai wannan.
Gangan mai. Gangan mai amma mai suna baril. Tunda akwai gangan ruwa, ba baril sunan. Gangan mai mai suna baril. Baril shi kama lita 159 Yake yi.
Yake yi.
Ba kamar na ruwa ne ba ko wanga na mai da ake kawo mai yi lita 200.
Bai kai haka.
Shi bai kai haka nan ba. Gomiya 9,000 ake samu.
A kowane yini.
Kowane ini in ya fara aiki. Amma 9,000 nan ba duka an namu ba. 'Yan ƙasa su sani. Kashi cikin 100 mu muna da kashi 25 da rabi. 25 da rabi shi an namu. Kenan 74 da rabi shi an na 'yan ƙasar China da sun ka sa kuɗi sun ka haƙo wannan mai, sun ka yi bututu na kilo 950. Sun ka kashe kasahin kuɗi wajen miliyar dubu ina ji da 440. Sun ka kashe sun ka yi shi. Kenan su adda kashi 74 Da rabi.
da rabi.
Dan ina jin 'yan ƙasa na cewa tunda yanzu muna da 19,000 na mai, ƙasanmu ga abin da za ta yi, ana dizayi ana riɓayawa. To a riɓaya da kyau.
An kashe
Oh, dizayin nan da sun kai 19,000 nan ba namu.
Ba namu bane mu duka.
Mu ka lisahin da mun kai, in ka riɓaya 25,500 gida 9,000, ka raba shi gida 100, muna tashi da kasahi wanda zai tashi 22,860. Shine Turawa ke ce ma règle de trois. In an yi shi ga abin da za a samu. To kaji wanda an rabon 'yan ƙasar Niger. Soraz na mance ban gaya ma ba, ita 'yan ƙasa sun sani tunda tun 2011 an ka fara sai da mai baril 20,000 ne take yi. Cikin 20,000 wannan, Niger na samun nata rabo wanda ake lissahi kamar ga shekara yana kaiwa kamar dai kwatamci ne miliyar 52 da rabi da ƙasar Nijar za ta samu. Ko take ga samu. Wani bi zai yi haka, wani bi yalla bai kai haka.
Ka samu.
Oh, za ta samu haraji a gama da komi da komi dai, kamar dai yan ɗauka jimilla tana samu ga shekara Kamar miliyar 52 da rabi. Akwai shekarun da ke yin haka nan, akwai waɗanda ba su kai haka nan. Kuma Soraz kashi 60 na China ne, kashi 40 na Niger. Mutane su san da wannan. Ko an biya kuɗin da an ka sa an ka yi ta miliyar 540 da na gayi, akwai wannan kaso. Kenan in ba Niger ta saye shi ba ne, har yanzu da sarwar rina ka ba bisa kai ga Soraz.
Duk wannan kuma ya danganta ga irin yarjejeniyar da
Yarjejeniyar da an ka yi, haka ne. Bisa kai ga yarjejeniyar da an ka yi ne. Haka ma shi ma bututu na mai, wanga babban bututu na mai, mai kilomita 950 wannan. Shi ma akwai yarjejeniya, na gaya mu. Kashi 25 da rabi shi an na Nijar. Kenan lissahin da za mu yi, tunda ba a fara saida shi ba, kan mutane su ce an fara saida, ba a fara saida ba.
Sai yaushe?
Lissahin da za a to sai yalla cikin wata mai kamawa na sabuwar shekara. Tunda an buɗe yana bisa hanya. Tunda ruwa ne amma nauyi gare su.
Sannu sannu.
Sannu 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 suke tahiya. Ana tsammani, ana zato cikin wata mai tashi wannan na sabuwar shekara, wata na farko za su kaiwa, tun da can an yi manyan bututu su ma a cika su. In an cika su, sa'annan jirage su fara zuwa su ɗauka. To mu nuhin ba mu kai bakin mai ƙasar waje ba ne. Yanzu ka san komi an ka ce sai an tashi da sahe ko da jijjibi in ana son a cimma unhwanin tahiya. Son mu, nuhin mu, a yi wata matatsan mai wadda bakin manmu mai biye bututu wannan ba sai ya tafi teku ba. Nan cikin ƙasarmu Nijar za mu tatse shi. Duk unhwanin da a tare da bakin mai, bayan mun hidda man fetur, mun hidda, ana iya roba wagga da ake sa ga gini.
Robobi da
Ana iya magani da shi wannan bakin man. Ana iya taki wanda ake sa ga gonaki.
Takin zamani wannan.
Ana iya man da jirage ke unhwani da shi. Ana iya man da motoci ke unhwani da shi. Ana iya hatta da mai da aka sawa cikin hitilla ƙauye.
Wancan kananzir wanda
Ana haskaka ƙauye. Tunda ƙauye ba ko ina ne da hasken lantarki ba.
Haka ne.
Ka gani, gurin wannan matatsan mai sabuwa a yi ta. Bakin man ba sai ya tafi teku ba. Nan Nijar mu sarrafa shi, mu tatse shi, mu yi abin da zai unhwana ƙasa, ya kama ƙasa arziki, ba mu koma gidan jiya noman goje da sai wanda zai zuwa ya saida ya komo ya yi ma balas ya ce ma na biya haraji kaza, kuɗin ɗoka kaza, kai dai kan a yi ta a ƙare abin da za ka
Mai kaza ya tashi da kai, in ji Bahaushe.
Wuce kai, ko aya ma baka samu ka sai aya ka kai ma yara. To ka san ba wannan hannu ba son muka yi 'yan ƙasa su wadata. Eh, wada arzikin ƙasa ya unhwani 'yan ƙasa. Na fi sani.
Insha Allah. Kamar cikin wanga zance da kuka yi haka, akwai tsarin da kun yi na sabuwar tahiyar ƙasar Nijar saboda ire-iren waɗannan yarjejeniya da mai kaza ka cin kai a daina yin shi a Nijar?
Ai wannan ba sai na hito na gayi ba ko? Amma tun da ka yi tambaya sai in gaya ma. Wannan doka ta farko, masu kashin kura ina suke? Ce babu su.
An tusa su sun hita.
Sun tahi. Da ca sun kai ba su tahiya.
Haka.
Tunda sun yi tsammanin kama abin na da wadda hurjin musa su yana sarar da mu. Mu abin da zai sarar da mu, abin da 'yan ƙasa za su cewa bisa kai gare mu kuma ya tabbata da haka nan ne. Abin da Allah zai tambayan mu, mu kasa ba da amsa, shi ne zai sarar da mu, amma ba hurjin Musa ba. Waɗannan matakai da mun ka fara, muna da niyyar mu ci gaba da su da rai da lahiya insha Allah. Duk inda an ka dabaibaice 'yan ƙasa, tun da dabaibiyar fari Cikin ƙwaƙwalwar 'yan ƙasa an ka sata. Ita ce wadda ba a gani, kuma ita ce wadda ke ɓanna.
Ta hi muni.
Tunda 'yan ƙasa sai su yi dibin ba su iya tsaida satar da ake yi musu, suna ji suna gani. Takardu shekara 65 suna cuta muna, arzikinmu ana kwashewa. Na yi ma zancen uranium. Uranium ya isa ƙasanmu duk da abin da ake gayi, har wasu 'yan ƙasa su hito su buɗe baki su ce laka ta yi uranium in daraja.
Subhanallah.
To duk da wannan shekara 60 da wani abu, amma ba mamaki ba ne wanda ya ce laka ta yi uranium ɗin shi daraja, kana tsammani zai tsayawa tsayin daka ya hiddo hakkin ƙasa?
Ba shi ba.
Shi wanda ya taso kilo 5,000 da wani abu ya zo yana haƙawa, yana kaiwa ƙasar shi, yana tulewa, yana unhwani, ya saida, ya ta baka abin da bai taka kara ya karya ba, wanda ko aya baka iya saye ka kai ma yaranka. Jimina ce an ka gasa, an ka ba an ka gasa ko an ka dafa an ka baka kai. Jimina ita ce don a yi zancen gashi. To wannan mun walwale shi, arzikin ƙasa, insha Allah sai mun kai ga matsayin da 'yan ƙasa su sa su bincika su gani wani arziki ne a cikin ƙasa, wace hanya za a biya a hiddo shi, wace hanya za a biya in ya kamata a tatse shi, a tatse shi cikin ƙasa, a kai tatsaccen abu mai daraja a saida ƙasar waje don 'yan ƙasa su ci moriya arzikin da Allah ya ba su, insha Allah. Mun sa ƙeyar waɗannan gaba. Akwai takardun da su ma muna nan bisa hanya. Kuna ji, muna walwale su. Kullin da duk an kai sai mun walwale shi. Yanzu kullin da muke bisan shi, da rai da Allah mu walwale shi, shine na ruwan sha. Kana tune da jakadar ƙasar Faransa hitowa ya ce ruwan sha ma ba namu ba ne, ba na 'yan ƙasa ba ne, su ne ke ba mu ruwan sha. Hatta wannan lokacin shugabanni ya kamata su hito su yi ma 'yan ƙasa bayani. Kamfanin ruwa kamfani biyu ne. Akwai wanda aka ce ma SPEN, Société de Patrimoine des Eaux du Niger. Akwai wanda aka ce ma SEEN, Société d'Exploitation des Eaux du Niger. Ta farko ta ƙasar Niger ce. Ita ce ta sa dam nan cikin Isa, tana tare ruwa da ake jayowa ana kawowa nan Gudal wurin kamfanin tace ruwa.
Tace su a gyara.
Ƙasar Niger ita ke ga yin tanki-tanki waɗannan duk da kake gani cikin Yamai da cikin ƙasa, waɗanda aka ce ma château. Niger ke yin su. Manyan bututu waɗanda ke kaiwa ruwa, ƙasar Niger ita ke yin shi. Ita wagga da aka ce ma SEEN, Société d'Exploitation des Eaux du Niger, ita cikinta shine ƙasar Faransa take da kashi 51. Tace ruwa ne ta kaiwa, ta ja ta ba gidaje, in kun sha lokaci ya kai a kai muku takarda. Ko kuskure kun kai kun ka bari iska, tunda iska na juya shi, in kun buɗe famfo kun ka babu ruwa kun ka bar shi juya yake. Ko kuskure kun kai wannan sai kun biya. Faransa ita adda kaso 51. Niger duk kaso 4 ne gare ta. Akwai 'yan ƙasar Niger,
'yan kasuwa.
'Yan kasuwa da adda kaso ina ji 34, da su ma'aikatan suna da kaso 10. To kaji inda an kai.
Amma ƙasa kaso 5 kawai.
Hudu.
Kaso 4.
Waɗancan na da 51, ka sa huɗu ya yi 55 ko? Ka sa 10 na ma'aikata ya yi hamsin da
60.
60 ko? Yanzu tun da 100 ne, 51 ga huɗu ga 30, Da biyar ina ji ko na
55. yan su waɗancan
yan ƙasa masu abin ga, yan ƙasa waɗanda aka cewa privé.
Yan kasuwa.
Yan kasuwa masu zaman kansu suna da, ina ji, 35. Yanzu ga 10 na ma'aikata, su yayi kashi 100 bisa kai ga 100. To kashi 100 bisa kai ga 100, su Faransa su adda kaso 51. Tunda ya kai wurin shan moriya. In baka kaɗannin kwatamci, kamar ka sai kinna ne, ka san kinna ko?
Sosai kuwa.
Ka sai kinna, ka yi kiwonta, ta aihu, kai a ci, kai a sha, kai an magani, ta kai ta aihu, ta aihuwa ma maraƙi. Maraƙin nan ka yi kiwon shi ya zamsa, sannan ka kai shi mahauta a yanke. Yanzu in an yanke, ka biya kuɗin yanka, ka biya kuɗin hiɗa, sai ka ce to yanzu nama Faransa gashi, ke za ki rabawa ki saida ma mutane. Kina da kaso 51, ni ina da kaso 4. 'Yan ƙasa masu zaman kansu suna da kaso 35, ma'aikatan kamfani suna da makiyaya suna da kaso 10. An yi muna adalci?
Ko alama babu.
Mun yi ma kanmu adalci?
Ko alama.
To ka gani, cikin wannan zama muke.
Subhanallah.
Cikin wannan zama muke. Amma da raida Allah da kamun 'yan ƙasa, wannan ƙarewa ta kai. Ba a sake yi mana gorin da ruwan da muke sha mama ba ruwanmu ba ne, ruwan Faransa ne, ruwan Union Européenne, haka ya ce. Ya ce ruwan tarayya Turai.
Turai.
Wani walaƙaici ya yi wannan?
Wallahi.
Me an ka ce? Kana nan wannan lokaci?
Shuru kamar
Ban san ko ka yi tambaya ba ko?
Shuru, ina, babu dama.
To ka gani ko? To Allah ya taimaka.
Amin ya rabbi. A ci gaba da tambayoyin da muke da su, kwanan baya kun kai wata ziyarar aiki da zumunci a ƙasashen Mali da kuma Burkina. A taƙaice, 'yan ƙasa na son su ji wace manufa ake iya ba wannan ziyarar da kuma irin sakamakon da ta haifar.
Eh, masha Allah. Wannan ina ji ko ban hito na gaya ma 'yan ƙasa ba, 'yan ƙasa sun san wannan tahiya manuhatta. Tunda kana tune 30 ga watan Julai na taɓa ganin shi. Da ECOWAS ta hito ta sa muna takunkumi, na yi zancen ko ɗazu. Ta ce za ta kawo muna yaƙi Mali da Burkina, kwana guda ne sun ka hito sun ka yi gangami sun ka ce to kun sa ma Nijar takunkumi. Na ɗaya, ban mu amince da wannan takunkumi ba. Na biyu, kun ce za ku kai ma Nijar hari, harin soja, ku yaƙi Nijar. To cikin lissafinku ku ƙara bataliya, don ba Nijar kaɗai za ku yaƙa ba, da Nijar da sojawanmu na Mali da sojawanmu na Burkina su ne za ku yaƙa, don za ku tardo su wuri guda. Kenan ku sake lissahi, ku ƙara gishiri cikin miyarku. In kun kama Nijar hari, to kun kawo ƙarshen harin ku a kan ƙungiya ECOWAS, sai dai a yi wata sabon ƙungiya ba ECOWAS. 'Yan ƙasar Nijar sun ka tashi su ma sun ka ce ai su ma ba kanwan lasa ba ce. Sun ka ce karensu ba dila ba ne, yana iya kama zomo. Kuma za su iya gwada ma ƙasashen ECOWAS karensu yana iya kama zomo. Ƙasashen nan na Mali da na Burkina, wannan zancen da sun kai, goyon bayan da sun ka bamu, shi yasa wani mugun nuhi na kamuna hari, barazanar kamuna hari, da roƙon Allah 'yan ƙasa da 'yan ƙasa aminai na arewan Najeriya, kai har na kudun Najeriya, arewa Benin da sarwar ƙasashe na Afirka sun ka tashi sun ka shiga masallatai. Da wannan roƙon Allah da taimakon Allah, Da ƙasashe biyu waɗanga da sun ka hito ƙiri da ƙiri sun ka ce ba su yarda ba, abin sai ya kwanta. Ya kwanta ne don ba komo bisa, suna cikin bakashi, ba ma bisa ne suke, cikin bakan ne suke.
Suna nan kan
Eh, baka ne da sun shiga ciki. Ko kwarin ne sun ka shiga ciki, ban sani ba. Amma suna bisa kai ga wannan zancen. Ai kai takunkumi ka gan shi har yanzu akwai shi ko?
Haka.
To yaƙin ma sun ce ba su bar shi ba. Tunda akwai ƙa'idodin da dole sai mun cika su. In ba mu cika su ba sai an yaƙe mu, haka sun ka gai. To wannan tsayawa da in komo ga tambayar ka da 'yan ƙasashen nan sun kai, sun ka gwada muna amana da darajantawa da jin ciwo halin da mun ka shiga ciki. Sun ka tsaya tsayin daka tare da mu sai da abin nan an ka kwasa da shi, an ka kwanar da shi, shi mun ka gani. Ban da shi akwai abubuwa da sun kai sun ka taimaka muna. Zahiri ne.
Sosai.
Sun ka taimaka muna. Kaga ƙasar su kayanmu duk da muke unhwana da su ke shigowa. Ƙasashen su arzikin da duk muke unhwana ke hitowa. Mun ka ce to ai mu kuma ba butulu ba ne. Yan Nijar ba a san su ba da butulci. Yan Nijar an san su da tausayi da jinƙai da riƙon amana. Mun ka ce ya kamata mu tashi mutanen nan mu je mu yi musu godiya, mu gwada musu goyon bayan da sun ka ba mu, ba mu mance da shi. Bayan godiya da mutuntawa, akwai ƙungiyar da mun kai kasan tare da su duk dai cikin kariya da arziki ya haɓaka. Mun kai wata ƙungiya da aka ce ma Alliance des États du Sahel ranar 16 ga watan Septemba da ya wuce. Mun ka ce ya kamata mu tai bayan mun sa musu, mun yi musu godiya, godiya tamu ta ƴan ƙasanmu, kuma mu tuntuɓe su bisa kai ga wannan ƙungiyar da mun kai na farko dan tsaro. To tsaro alhamdulillahi mun fara cimma haƙo, mun fara samun sarari.
Samun
Dan sai dai mu ce mun fara samun sarari. Abinda an kai shekara da shekaru ana ba shi haɗin kai. Yanzu mu ne mun ka tsaye da wannan haɗin kan da ake ba 'yan ta'adda. Mun ka ce ya isa. Haɗin kai na ƙasar waje da cikin ƙasar mu ma Nijar. Tunda akwai 'yan ƙasar mu da ke ba su haɗin kai. Mun ga mun fara cimma guri. Mun ka ce mu tuntuɓe su yanzu a samu a shiga mataki na biyu, mataki na uku. Su ne na tattalin arziki. Yadda za mu tsakankanin ƙasashenmu mu bunƙasa arzikin ƙasashenmu, don mun san Allah bai yi mu ba don mu wahala.
Haka.
Don inda don mu wahala ne, da ƙasarmu bai samu wannan arziki duka da a cikinta. Man fetur wanga da mun kai zance. Da bai ba mu shi. Ya ba mu shi. Mu abba mu san yadda mu hana da shi ba don mu wadata.
Haka.
Ya ba mu arzikin haɗin ƙasa. Ya ba mu arzikin ruwa. Ruwa dai, ko da ake dibin Nijar ta nera ne. Ruwan ƙasa da ruwan sama. Alhamdulillah. To, ya kamata mu bunƙasa arziki wannan. Ya kamata mu diba menene ke sawa ƙasashen waje na iya katsa landam cikin tsarinmu har su sa a samu na takunkumi. In ka diba ECOWAS, ƙasashen ECOWAS, wane ne ke samun wani amfani cikin samun Nijar takunkumi? Tun da samun Nijar takunkumi, samun 'yan ƙasar su takunkumi ne. Kurdai ƙasashen da iyaka da mu. In waɗanda an nesa su ba su damu ba, waɗanda a kusa gare mu ya kamata su yi nazari. In sun samu ƙasar mu takunkumi, sun sa ma 'yan ƙasar su takunkumi ne, tun da ƙasa jama'a al'ummar mu duka guda ce. Duka ga ini Allah ya ɗaya ya san iyakan miliyoyi nawa ke shiga suna hita. Ba su san da iyaka ba su cikin kasuwancinsu.
To ka gani ko? Kenan wannan abin ya kamata mu yi nazari mu san yaya za mu yi daga yau gobe ka a ƙara. Arzikinmu ya zan arzikinmu, ya unhwane mu. Shi na tahi na tuntuɓe su. Na ce tunda mun samu sarari wajen tashin hankali, wajen ta'addanci, mu sa sabon take na arziki da kankanan ƙasashenmu na bunƙasar da arziki. Shi kuma wannan bunƙasar da arzikin sai an yi tsari wada ba za a iya sa muna takunkumi ba na walaƙaici don wata ƙasa ta unhwana ta gurfanar da mu ta kwashi arzikin ƙasarmu. Bayan wannan akwai zancen kuɗin da muke amfana da su, amma wannan lokaci ne. In lokaci ya yi, ƙwararri bisa kai ga wannan za su hitowa su yi ma 'yan ƙasa bayani ina tahiya take, ina ta kwana. Ka ji maharin tahiya ta can sai jakadar ƙasa, tunda yanzu in ka ɗauki kama Burkina, ƙaramin jakada ne akwai wanda aka ce ma consul. Ya kamata wannan sabuwar hulɗa da ta shiga tsakankaninmu da mun ka ƙarfafa, wadda an ka so a durƙushe tsakankaninmu da ƙasashe wannan, ya kamata wannan sabon nazari da mun kai a ce ta zan ambassade ne, kinan jakadar ƙasa ne, ba consul ba. So a cikin abubuwa da mun ka tattauna wannan tahiyar da na yi kwanakin baya.
To madalla. Zancen CEDEAO, girma shugaban ƙasa, a ranar yau ɗin nan Lahadi, a yanzu haka ma suna can suna zaman taro inda a cikin shi za a tattauna akan wannan lamari na ƙasar mu Nijar. Ko me kuke jira, ko kuma kuna ganin cewa wannan zama zai haifar da wani abin alheri wanda zai sa a ce an ɗage takunkumin da suka samu na, ko kuma a'a?
To, sanin gaibu sai Allah. Mu dai ga ganinmu duk abin da ya kamata mu yi mun yi shi don a sasanta. Har abin da ba ku tsammani. Zuwa da komowa ba sai mun hito mun ce mutanen da ke tahiya ko da ke zowa ga abin da ke kawo su. Ku da kanku kun gani. 'Yan Najeriya, mallamai masu daraja shiga nawa sun kai. Sarakuna shiga nawa sun kai. Tsohon shugaban ƙasa Abdulsalami shiga nawa ya yi. Banda su, su da kansu 'yan ECOWAS ɗin shiga nawa sun kai. Mu da kanmu shiga nawa mun kai wajen ƙasashe. Don dai a samu a sasanta. Har da cewa sun kai ga abin da in ba ku cika su ba, ba za a sasanta ba. Mun ka ne zuciyarmu. Duk da mun san da 'yan ƙasa ba za su yarda ba, mun ka amince saboda mu samu takunkumin nan a hidda shi. To, sai mun ka ga in sun shiga nan, mun ka ce mun amince, sai a zo muku da wani salo kuma.
Sun ka shiga ba can suka
Ba can suke hitowa ba, ba can suka bukka ba. Ka san bukka ko?
Na san bukka sosai.
To, ba can suka bukka ba. Mun ka ce to wannan abin akwai wani nuhi. Ga Zabarmanci ake cewa cikin ruwa, cikin isa, akwai wani abu da ba kihi ne ba, ba dorina ba ne. Akwai wata
Wata halitta.
Halitta ciki. To shine mun ka gane. Harakan nan in dai sasantawa ne ake so, mun yi abin da duk ya kamata a yi don a sasanta. To ai kwanakin baya kun ji minista na harkar ƙasar waje ko na Najeriya, abin da ya hito ya gai. To wannan ai mu gare mu ba sabon zance ba ne. Tun da hiya da wata guda ƙungiyar Turai ta ce wannan takunkumin ba ta yarda ba a hidda shi sai wata na sabuwar shekara. Yau ina gayin shi tunda abu ne da 'yan ƙasa ya kamata su sani.
Kawai su sun aje mishi lokaci, duk abin da za a yi.
Duk abin da za a yi.
Sai wancan lokaci.
Nan ne za mu gane wadda takunkumin mutanenmu kawai A laɓe ga sabara a halbi barewa ne. Eh, sun ka ce ba za a hidda shi ba sai cikin sabuwar shekara. Kwanakin baya sun yi wani taro da shugabannin ƙasanmu na Afirka da na ECOWAS, da su ne sun ka shahe mu, sun ka tahi. Da sun ka komo, na ƙasa Cote d'Ivoire Ouattara ya zo Faransa 22 da watan da ya wuce. Ai kun ji da sun ka hito da shi da Macron, mi Macron ya ce? Ya ce takunkumi wannan ba a tada shi sai in Bazoum ya hita kaso. To mu Bazoum ba kaso yake ba. Gidan shi na shugaban ƙasa na Niger lokacin da yake ciki, cikin shi yake. Kuma mun san abin da ya sa muke tsare da shi. Iyalin shi, kwana 2 bayan mun yi juyi, na kirawo mai tsaron shi, na ce ya tai ya gaya mishi iyalin shi in sun shirya gobe 29 wata na Julai, kwana 3, suna iya su tahi duk inda suke so. Da yadda ya kai mishi wannan zance, shi da bakin shi ya ce in dai ba bari aka yi hita tare da iyalin shi ba, sun gummaci su zamna tare. To, ai hankali hanji ne.
Sosai kuwa.
Komi yawa cikin ciki yake karewa. Wannan lokaci ba ta yiwuwa. Mun san abin da Faransa ta haƙa muna. Kuna tune da 26 an kai juyin mulki, 27 soja sun ka aiko daga ƙasa makwabciyar ƙasanmu, sun ka zo da jijibi ƙarhe 6 an ruhe iyaka, sun kai sabkar ƙarhi. Na taɓa gaya muku ba, ba mu bi su ba don ka abin ya kai ga ɓacin rai. Mun ka bar su. Sun ka zo da niyya su ce ma ECOWAS ta fara, in ta fara su za su karewa. Cikin wannan muke, ya ce sai dai in yana hita da shi da iyalin shi. To, ai.
Kenan zancen dole sai shi in ya hita ma daga bakin shi ne.
A'a, kai dai ina zuwa. Wannan ɗan tarihi ne, dan komi tarihi yana da kyau.
Haka.
Abu in ana saƙa, a bi bakin Zare.
zare. Sosai kuwa.
Wannan lokacin na ce ma mai tsaron shi da ya zo ya gami, na ce ba ta yiwa in bar shi ya tai. Iyalin shi in suna so ko gobe su tahi. Amma shi ba ta yiwa, ina da hankali. Ban shiga halin da yake tsammani ba. Ba ta yiwa in bar shi ya hita. Lokaci in yayi na hita shi, shi ma hita zai.
Zai hita.
Muna bisa wannan. Muna bisa barazanar hari da bata ƙare ba har yanzu. Muna bisa barazanar ta'addanci da waɗanda a kusa da shi sun ka tahi arewan ƙasa sun ka ce za su kamuna. Mun san inda suke duka. Gungu wajen uku suna nan. Mutane dubaye suna da shirin da sun same shi su kamuna hari. Cikin wannan halin muke. Ga tsammaninka, CEDEAO, ECOWAS su hito su ce sai mun sake shi, sa'an nan za a hidda takunkumi. Banda mun cika tambayar da sun kai na lokaci a rage, ba mu ma gaya ma 'yan ƙasa ba, don mun san 'yan ƙasa na wahala, don mun san in mun hito mun shawarce su ba za su amince ba. Mun ka ba da amincewa na wa'adi. Mun ka ba da amincewa mu na sakin iyalin shi. Amma mun ka ce shi ba za ta yiwuwa ba cikin wannan halin. Mun san abin da muke ciki. Mun san nuhin da shi da kanshi yake bayan shi. Mu bar shi ya tahi. Nan kusa wa Najeriya, Abuja. Ga kuma ce, Firayim Minista yana can. Ministar huɗu a tare da su. Wajen sojawa manya da ƙanƙana, Allah ya san iyakarsu.
'Yan Nijar da sun ka gudu sun ka tai can, sun ka ce sun yi gwamnatin tawaye. To, in an yi gwamnati, mi ya yi sarwa?
Shugaba.
Shugaba jagora ko? Amma jagora ba na gwamnati ba ko? Na gwamnatin tawaye.
Tawaye.
Eh, shi ya yi sarwa ko? To wannan ne Faransa ta taɓa yin shi wasu ƙasashe ta ci nasara. Amma Nijar, da raida Allah, muna tare da Allah.
Insha Allah.
Haƙon da sun kai, da raida Allah sai mun ƙetare shi.
Zai koma kansu.
Insha Allah.
Insha Allah. To madalla, mai girma shugaban ƙasa, mun zo ƙarshen wannan tattaunawar, sai dai kuma in kuna da saƙo na ƙarshe da za ku isarwa zuwa ga al'ummar Nijar na nan cikin gida da ma na ƙetare baki ɗaya.
To, masha Allah. Saƙo, akwai saƙonni. Na farko, saƙo zuwa ga sojawa da sun kai tsayi tsayin daka, sun ka kare ƙasarsu duk da wannan wahala da rishin kayan aiki. Amma yau ƙasarmu tana tsaye daren daƙam bisa kai ga ra'ayin tsaro. Mun sani akwai 'yan uwa masu wahala har yanzu, waɗanda ake zowa a tare dukiyarsu, in sun yi sa'a a aza musu jangali a ce zakka. Mu Nijar ƙasa ce da addini fiye da shekara 1400 mun ka san addinin musulunci. Ba yanzu ba wani ɗan shekara 20 ko 30 ko kai ko 100 zai zuwa ya ce zai koya ma 'yan Nijar addini, don addinin da suke yi ba na gaske ba ne. Mun san wannan ƙirƙirar Faransa ce. Suna da manufa da suke son su cimma. Muna da rahotanni da ke gwadin haka nan. Mu ba makahi ba ne. Abinda sun kai wata ƙasa sun ka ci nasara. Insha Allah, shiga masallacinmu, mu tada hannu da hannuwa duk 'yan ƙasanmu da ƙasashe aminai, mu roƙi Allah ya kare mu da sherin masu sheri.
Amin ya
Insha Allahu sherin nan nasu ba zai tasiri ba. Muna jinjina ma 'yan ƙasa da sun ka gane manufa, sun kai tsaye tsayin daka duk da wahalar da suke ciki, sun ka ce ba su yarda ba. Abinda an ka yi ma ƙasanmu Nijar na cuta, na walaƙaici ya ƙare. Ko yau tahiya ta tsaya, Nijar ba ta koma inda ta hito.
Ba shakka.
Sai dai ta ci gaba cikin arziki da wadata da rai da Allah, insha Allah. Muna yi ma 'yan ƙasa godiya bisa kai ga wannan goyon baya da sun ka ba. Muna kiransu kuma su ci gaba da su da 'yan ƙasa na aminan arziki. A ci gaba da roƙon Allah, duk wani sheri Allah ya kauce mana shi.
Amin ya rabbi.
Muna godiya ga ƙasashen da sun ka kama muna tun shiganmu cikin wannan hali har zoke ga yau, har kuma gobe insha Allah. Wasu muna iya gayin sunansu, wasu ba mu iya gayin sunansu don kar mu sa musu cikin tsaka mai wuya, amma akwai su. Muna godiya ga ƙasashe, sabin ƙasashe da muke son mu ƙarfafa hulɗa da su, kuma cikin darajantawa da kyautatawa da amana. Kowa cikin nuhin shi na alheri, Allah ya sa ya cimma guri. Ƙasashen nan da ke kama muna da waɗanda za su kama muna, amma kamawa ta daraja da mutuntawa. Muna fata alheri gare su, kuma muna roƙon Allah gurin nan da mun kai, alƙawalin da mun ka ɗauka na Sa 'yan ƙasa su shiga rayuwa ta wadata, mu hita cikin ƙuncin rayuwa. Allah ya kama muna mu cimma guri.
Amin.
Allah ya ba mu ƙarfi da tunani da gurin cutar ƙasarmu Nijar.
Amin ya rabbi.
In wannan tunanin ya shigo muna, Allah ya kauce muna da shi.
Amin ya rabbi.
Wadda gobe mu tsaya gaban 'yan ƙasa mu ce musu alƙawalin da mun ka ɗoka, mun san akwai hatsari cikin shi, amma alƙawali ne da mun ka ɗoka don mun san Allah zai iya yi muna tambaya in ba mu cika shi ba. Alƙawalin nan da mun ka ɗoka na rayuwarku ta sauya cikin wadata, mu ce alƙawalin nan ba sai mun gayi ba, kuma kun san da mun cika shi.
Allah ya sa.
Allah ya ba mu nasara.
Amin ya rabbi.
Sojawanmu da farar mu da 'yan ƙasanmu Nijar duka, malamai, sarakunan gargajiya da ma'aikatan gwamnati da masu aikin kansu duka, Allah ya sa mu cikin nasara.
Amin ya
'Yan kasuwa su san da muna cikin wani hali, gwamnati yana abin da yake iya yi. Rayuwa ta zamanto ta zo da sauƙi don 'yan ƙasa su yi tsoron Allah su kama cikin wannan tahiya. Tunda abin da a haraji mun rage. Hanya burtali mun ɗauki matakai. Yau tun wata da ya wuce 28, 'yan Burkina da 'yan Nijar suna nan sun tsare hanya, ana ta shigowa. 28 zoke yau wajen sati 2 sun yi mota 4,000 da sun ka shigo. Da za su kawo abinci cikin ƙasa don a samu sauƙin rayuwa. Don ka a samu kaɗan abinci. Kenan 'yan kasuwa su dubi Allah, su san da kowa matsayin da Allah ya bashi, Allah ne ya bashi shi. Har da ya yi niyya amsha sai ya amshi.
Haka.
Kuma in ka yi lalan unhwanin da matsayin da ya baka, za ka zuwa ka tsaya gaban shi ya yi ma tambaya.
Sosai kuwa.
To kai fata tambaya amsar da za ka bada ta zam amsa ce da za a karɓar ka da rahama. Shine muke kira ga 'yan kasuwa na Nijar. Muna godiya ga jama'a duka. Muna yi muku godiya da kun ka ba mu dama mu kai wannan kira ga 'yan ƙasar mu Nijar, mu gayi abin da ke wakana, mu gayi abin da a gurin mu a gaba. Shine muke yi muku godiya.
To madalla, mai girma shugaban ƙasa, mun gode. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka ji yadda wannan hira tamu ta kasance a ranar yau ɗinnan daga farko har ƙarshe, ire-iren matakan da Majalisar Ceton Ƙasa ta ɗauka a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban majalisar Janar de Brigade Abdurrahman Tchiani da kuma gwamnatin wucin gadi. Da fatan Allah maɗaukin sarki zai sa wannan tattaunawa ta yi tasiri, 'yan ƙasa su fahimce ta kuma su laƙanci abin da ya kamata domin a yi riko da shi kuma a yi amfani da shi saboda ceton wannan ƙasa tamu ta Nijar. A nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa ta musamman, sai kuma a wani lokaci na gaba idan mai kowa mai komi ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullah.